Gaskiya rufe Facebook da Instagram da WhatsApp ɗin da aka yi jiya ya yi affecting ɗinmu sosai. Domin muna da wani group na school haka. Daman group ɗin ba ma yin maganan komai a ciki sai na school. So dama muna da test yau. Kuma daman ya kamata a ce mun yi discussion akan test ɗin jiya da daddare. Saboda mun yi planning akan za mu yi discussion ɗin test ɗin jiya da daddare. Jiya da yamma. To sai aka samu matsala. Matsalan wannan da aka rufe WhatsApp ɗin. So shi ya sa ma duk ba mu samu mun yi ba sai cikin dare haka. Kuma it's not good a ce mu a matsayin mu na student ba mu yi bacci da wuri ba saboda muna da exams yau. Kuma alhamdulillah mun yi test ɗin, amma dai sai a hankali. Muna dai fata dai mu samu mu haye. Shine fatan mu.
Gaskiya dai wannan al'amari na ɗaukewar Facebook da Instagram da WhatsApp ya yi affecting, ya shafe ni sosai matuƙa. Abin ya ɗan ɓata min rai zan iya cewa. Na kashe wayata na kunna, na zata ko network ne, ashe ba shi ba ne. Akwai kuma wani kayayyaki na turare haka, turare na shafawa na maza da na nemi wata abokiyar aiki na ta yi min odar su. Sai da yake ta kasance tana yin oda ɗin sai a siya a wurinta. To ni ma na yi oda a wurinta, ina ta jira, sai na yi ta tunanin ma cewar to wataƙila ko kamar disappointing ɗina za a yi, wato za a karya min alƙawari ne na wannan kaya. Kuma gashi akwai wanda suka ga irin turaren suke buƙata, kamar in na siyo su ma zan siyan musu su yi amfani da shi. Ƙarshe aka matsa min namba akan cewar ina turare, ina turare, gashi lokaci yayi, magariba ta kawo kai, za mu tafi. A haka dai na tafi duk gwiwata a sanyaye. Gaskiya ban ji daɗin wannan sha'ani ba. Kaga ya taɓa ni ta fannin kasuwanci za a iya cewa gaskiya.
Gaskiya a jiyan nan gaskiya na ɗan samu matsala wajejen turawa wasu customers ɗina kaya, domin aikina ne in tura musu kaya su duba wanne suke so su dawo mu da shi, wannan suke so in ɗauka in tura musu in kai musu, kamar dai mu ce online business haka. To a jiyan nan gaskiya na samu fargaba domin da can na amfani da Twitter, an samu matsala da account ɗin Twitter, an daina amfani da Twitter, sannan na dawo kan WhatsApp da Instagram. Amma a jiyan nan gaskiya misalin wajen ƙarfe 4:30 da wani abu da na ga na fuskanci wani matsala, har tunani nake ma data na ne ya samu matsala ko kuma me na siya wani data na sa, amma duk da haka da something abin yana nuna min, sannan nake tunanin ko daga waya na ne. Abin gaskiya ya ɗan shafe ni sosai don jiya gaskiya na yi losing kusan customer guda uku don a jiya suke buƙatan abin da zan tura musu su ɗauka su ce in dawo musu da shi kafin nan su ɗauki ɗaya daga cikin abubuwan da na tura musu da shi su miƙo min kuɗi, su turo min da kuɗi account ɗina in gani.
A jiya da na ji ko ina ya WhatsApp ya ƙi, Instagram ya ƙi, na hau Facebook shi ma ya ƙi. Saboda da na raina Facebook, gani nake ai data ko yaya take ko bata da ƙarfi ma za ka hau. Kawai na hau na ga na kasa login, komai ya ƙi. Na kasa keeping in touch da customers ɗina masu sayan kaya. Kawai sai na ce kai, gaba ɗaya sai na ji duniya kamar ta tsaya min, an rasa ma wanda zai tambaye ni abu kaza nawa ne. Tunda muna yin kayayyaki haka irin su ganyen shayi, garin ƙosai da abubuwa haka, customer za su tambaya abu kaza nawa ne, ina ne location ɗinku, ina ne office ɗinku, za mu zo mu siya. To kawai sai na ji gaba ɗaya irin ko an daina siyan kayan na ne ma, sai daga baya na ji wai ai akwai matsala ne.